Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An fara wani taron ƙasa da ƙasa a Senegal a wani yunkuri na tattara kuɗaɗe don inganta harkar ilimi a ƙasashe masu tasowa. Wata yarinya ba Falasɗina za ta gurfana a gaban wata kotun sojin Isra'ila bisa wasu laifuffuka da suka hada da marin wani sojin Isra'ilan. Akwai rahoto na musamman. A Ghana kuma wani matashi ne ya kirkiro wani keke da ake tukawa akan ruwa, kuma yana fatan zai taimaka wa yaran yankinsa wajen zuwa makaranta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yara miliyan 263 ne ba sa zuwa makaranta a duniya, kuma da dama daga cikin waɗanda ke zuwan ma ba sa samun ilimi mai inganci. Yanzu haka dai wani taron ƙasa da ƙasa da ake yi a Senegal yana yunƙurin tattara dala biliyan 3 domin magance matsalar. Hukumomi a Senegal ɗin dai yana ƙoƙarin ganin an mayar da makarantun allo zuwa na zamani domin inganta harkar ilimi a ƙasar. Ga dai rahoton Suwaiba Ahmad.
Ganin almajiran makarantun allo na bara a titi ba sabon abu bane a Dakar. Da yawansu sun zo ne daga ƙauyuka. Iyayensu na tsammanin suna karatun Ƙur'ani ne, to amma da ƙyar wasansu za su koyi koda sura ɗaya. Waɗanda suka yi sa'a kuma a cikinsu ne ke samun kansu a wannan cibiyar kula da yaran. Akwai abinci a nan da wajen kwana da ma inda za su yi wasa. Tamkar dai an ceto su ne daga matsanancin halin da suke ciki.
Idan har yaro bai kawo kuɗin da ake buƙata ba, to zai sha duka. Ta yaya mutum zai so ganin yaran a irin wannan halin? Akwai buƙata a ja su a jika, a nuna musu so, kuma su kasance tare da iyayensu.
Wannan mai fafutukar kare hakkin yaran na ganin gwamnati ba ta yi abin a zo a gani ba don sa ido kan yadda ake tafiyar da makarantun allo. Shekara da shekaru kenan da aka gabatar da ƙudurin dokar mayar da makarantun allo na zamani, amma har yanzu ba a zartar da ita ba. A makarantun allo ba za ka ga irin wannan na faruwa ba, yawancin abin da ake haddar Alƙur'ani ne. Daraktan wannan Islamiyyar da ke Dakar na daga cikin limaman da ke son a sauya fasalin makarantun allo.
Ina ƙarfafawa dukkan iyaye gwiwa na su goyi bayan dokar sauya makarantun allo zuwa na zamani. Mun yi aiki tuƙuru da malaman domin ganar da su buƙatar inganta makarantun da ma ilimin da ake basu.
Akwai kimanin makarantun allo 5,000 a nan. A wannan ƙasar musulman da aka raba harkokin mulki da na addini, iyaye da dama na goyon bayan zamanantar da makarantun allo.
To a makon gobe ne wata yarinya ba Falasɗina 'yar shekara 16 za ta gurfana a gaban wata kotun sojin Isra'ila bisa wasu laifuffuka da suka shafi tsaro waɗanda suka hada da ɗaukan hotonta tana marin wani sojin na Isra'ila. To BBC ta leƙa garin haihuwar yarinyar mai suna Ahed Tamimi a gabar yammacin kogin Jordan don ganin halin da ake ciki. Gadi Yusuf Tijani da ƙarin bayani.
Nabi Sale ɗan ƙaramin ƙauyen Falasɗinawa ne a gaɓar yammacin kogin Jordan, kuma a kusa da su 'yan ƙasar da ke mamaye su ne Isra'ila. Mutanen da ke nan wajen sun ƙi miƙawa gwamnatin Isra'ila kai bori ya hau, kuma wannan ya sa wasu Yahudawa ke ɗaukar su a matsayin 'yan ta'adda. Wani sojan Isra'ila ne dai ya harbi Muhammad Tamimi mai shekaru 15 a fuska da harsashin da aka lulluɓe da roba. Likitoci ne suka cire harsashin daga ƙwaƙwalwar Muhammad tare da wani ɓangare na ƙoƙon kansa. Iyalan Tamimi sun jagoranci zanga-zanga a ƙauyen. Isra'ila ta garkame da yawansu a kurkuku akan laifuffukan tsaro. Ranar 15 ga watan Disamba ne aka harbi Muhammad yayin wata zanga-zanga a Nabi Sale, inda aka garzaya da shi asibiti. ‘Yar uwarsa Ahed Tamimi mai shekaru 16 ta faɗa wa wasu sojojin Isra'ila biyu da su fita daga harabar gidansu. A lokacin da ɗaya daga cikin sojojin ya doke ta, sai ta zabga masa mari. Bayan bidiyon ya karaɗe dandalin sada zumunta, an kama Ahid tare da mahaifiyarta wacce ta ɗauki bidiyon. Ana tuhumar su ne kuma da laifuffukan da suka shafi tsaro, kuma za su iya fuskantar zaman kaso.
We are resisting.
Ba za mu yadda ba, haƙƙin 'yarmu ce na ta kare gidansu. Ba za mu karɓi maƙiyinmu da hannu bibi ba lokacin da ya zo kashe mu.
Kamar sauran Falasɗinawan gaɓar yammacin kogin Jordan, za a gurfanar da Ahid a kotun soji.
Da ina wajen, da sai dai ta tsinci kanta a asibiti. Tabbas ba wanda zai hana ni. Da na nan naushe ta.
Yanzu haka dai babu wata yarjejeniyar zaman lafiya da ake da ita ko kuma yunkurin farfado da ita.
Wannan ya sa mutane da dama ke ganin makomar manyan gobe za ta kasance mai matuƙar wahala.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomi a jihar Borno Najeriya sun ce an yi jana'izar mutanen da suka mutu a harin kunar bakin waken da aka kai kan sansanin 'yan gudun hijira na Dalori, wanda shine mafi girma a jihar. Akalla mutane 5 ne aka kashe, wasu ƙarin fiye da 40 kuma suka jikata a harin wanda aka kai a daren jiya. 'Yan gudun hijira fiye da 15,000 ne ke zaune a sansanin. 'Yan sanda a Spain sun cafke wasu mutane 11 bisa zargin tilastawa matan da ake fataucin su daga Najeriya yin karuwanci. Sun ce sun ceto mata 16 a birnin Zaragoza. An yi zargin cewar dan matan su yi masu biyayya, mutanen sun yi masu barazana ta waya cewa za su yi amfani da camfe-camfe a kansu. An yi amanar cewar matan sun fito ne daga birnin Benin na jihar Edo. A Kenya har yanzu uku daga cikin gidajen talabijin masu zaman kansu ba sa watsa shirye-shiryensu duk da hukuncin da wata babbar kotu ta yanke cewa ya kamata gwamnati ta janye haramcin da ta saka musu. Gwamnatin ta toshe hanyoyin watsa shirye-shiryen nasu ne a ranar Talata bayan su nuna bikin 'yan adawa na rantsar da Raila Odinga a matsayin shugaban ƙasa. Wani matashi a Ghana ya ƙirƙiro wani keke da ake tukawa a kan ruwa. Frank Dako yana fatan keken zai yi wa yaran yankinsa amfani, saboda a kullum sai sun iyo su ƙetare kogi kafin su iya zuwa makaranta. Ya shafe watanni yana aikin ƙirƙirar keken, kuma tuni ya gwada tuƙa shi akan ruwan. Gare Ahmed Abba Abdullahi da labarin na Frank.
My name is Frank Dako.
Sunana Frank Dako kuma ina zaune ne a Takoradi.
I want to solve.
Ina son in magance matsalar da yara ke fuskanta a ƙauyukanmu inda dole su yi iyo kafin su je makaranta. Na ƙirƙiro keken da za a iya tuƙawa ko hawa a ruwa.
The bike is made up of cork.
Na yi amfani da totuwa da sanholo da kuma icce.
Little piece of wood. The cork makes it able to float in the water.
Totuwar na sawa ya iya tafiya kan ruwa, farfela kuma ita ke tuƙa shi, sa'annan kacar kamar yadda aka saba gani a kekuna ita ke motsa shi. An ɗora farfelan ne a jikin kurumban keken, ita ce kuma ke juyawa a cikin ruwa wadda take sa keken tafiya.
I spent 400 Ghana
Na kashe CD 400, wato kamar dala 100 na Amurka, wajen ƙera keken. A nan gaba ina fatan zan iya ƙara wasu abubuwa don inganta keken.
In the future, when I
Idan komai ya tafi daidai, a nan gaba zan iya ɗaukar ƙarin ma'aikata. Hakan zai taimaka wajen magance matsalar rashin aikin yi a ƙasar tamu.
I feel very proud of myself.
Ina alfahari da abin da na cimmawa saboda a Afirka mutane da yawa ba su da masaniya game da fasaha. Ina alfahari saboda na iya ƙera wannan keken.
To a fagen wasanni kuma, Rasha ta kira ga kwamitin kula da wasannin Olympics na duniya da ya ƙyale 'yan wasanta 28 su shiga gasar wasannin hunturu na wannan watan. Kiran ya biyo bayan soke haramcin da aka yi musu ne na shiga wasannin har ƙarshen rayuwarsu. Kotun sauraron ƙararrakin da suka shafi wasanni ta ce shaidun da kwamitin ya gabatar akan 'yan wasan ba su wadatas ba. Kulob ɗin West Ham ya dakatar da daraktansa mai kula da ɗaukan 'yan wasa yayin da yake bincike akan rahotannin da ke cewa kulob ɗin zai daina sayan 'yan wasan Afirka. Jaridar Daily Mail ta ce Tony Henry ya shaida mata cewa wasu 'yan wasan Afirka ba su da hali na gari kuma suna haddasa fitina ko da ba a filin wasa ba ne. Wasu rahotannin sun ce Henry ya musanta cewar ya nuna wariyar launin fata. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.